أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka, wannan rana ta Juma'a, wanda akwai wani lokaci kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke bayani mai tsada a wannan lokaci. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sada mu da alkhairin wannan rana, wanda insha Allah wannan saƙo ne na musamman zuwa ga wani wanda ke da'awar ilimi, Abul Fathi, wanda gaskiya ne 'yan ɗariƙa wallahi kun ji kunya, wallahi kun ji kunya, wallahi kun fahimci ilimi ba zai kare ɗariƙar ku ba, shi yasa kuka ɓullo hanyar hayaniya. To mu ba 'yan hayaniya ba ne. Wanda kafin na fara wannan karatu, wannan karatu asali na ƙirƙire shi ne saboda ba da amsa. Tabbas Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi gaskiya, daman ya gaya mana irin siffofinku shine kukan makance gurin idan mutum ya samu saɓani da ku, kukan makance babu adalci, kukan makance da dukkanin abin da zai faɗi, wala aya ne wala hadisi, ba wannan kuke hange ba, mutuƙar dai bai tabbatar da abin da kuke ba na son zuciya na bid'a. Wanda alhamdulillahi kuna bayyana kanku, wanda jama'a suna kallon ku, duniya tana kallon ku. Wato wannan ɗan uwa Abul Fathi, akwai alamun sun nuna cewa turo ka akai. Wato kun fahimci cewa an ɗauko abin ta ilimi ne, shine kuka turo waɗanda za su zo su yi hayaniya, su hargitsa wawaye, su zo da siffar ilimi, su sauka daga layin ilimi. Wanda zan fara daddannawa ku ji abin da ya yi magana, sa'an nan in masa raddi. Wanda wannan asalin karatun na ƙirƙire shi ne game da tambayar da na yi masa a Sarki Zaki da ya zo ya yi bayani, wanda zan danna za ku ji yadda ya mun kutse. An bani minti 5, amma da yake su ba adalci suke ba, ba son gaskiya suke ba, sukan makance akan malamansu. Sai daga kuma gashi sun fara yaɗawa wai cewa wai Alkanawi ya gudu. To wannan ai duniya tana ƙaryata ku, kuma ba da haka zaka taimaki fahimtar ka ba in dai da ƙarya. To jama'a masu hankali suna gefe suna hango ku. Wanda zan danna sa'an nan ku ji abin da yayi bayani. Idan yayi bayanin abin da yayi haka, sannan kuma sai in zo in masa raddi. Tabbas ya zo da fuska ta cin mutunci, fuska ta raina jama'a, fuska ta zagin malamai, fuska ta sukan malamai, wanda yana ganin cewa a haka ne zai kare ɗariƙa. Wanda kuma akwai alamu cewa manyan ku shehunanku tabbas suna da masaniya game da irin wannan abu da kake. Ya kamata a ce su ma nasiha, su nuna ma cewa eh, in dai za a kare manufa ba da haka ake karewa ba, ba da hayaniya ake karewa ba. To wannan zai nuna mana cewa a'a, ba ku da abun faɗe ne. Wato kun fahimci idan aka bi abin ta hanyar lalima, ta hanyar bi a hankali, kun fahimci cewa tabbas jama'a za su iya ganewa, ɗariƙar ku za ta zo ta zamanto cewa jama'a sun batta, kun ga ana fita. Shi yasa kuka ɓullo ta hanyar ku turo da irin waɗannan bawan Allah ya zo ya ringa hayaniya yana zagin malamai, wanda zan sa muku ku ji yanda abun naka ya kai inda ya kai. Har yana gaya Malam Musa Asadu Sunna wai yaro ne shi, wai kaza, ya je yayi karatu ya wannan. Kaga wannan ba haka ba ne. Wanda ni kaina da nake magana wallahi baka girme ni ba kawai, amma saboda ni ba wannan ne a gabana ba, in zo ina tsayawa ina cewa sai nema raddi kan ka ce ai ni yaro ne, in tsaya ina a'a, raddi zan ma na ilimi. Daga cikin shirman da kake zan zaƙulo abu in ma raddi, wanda za ku ji insha Allahu yanzu zan danna. Idan na danna za ku ji yanda yake yin bayani ga Malam Musa Asadu Sunna. Duk wanda ya kalli Malam Musa ya kalle ka ya san tabbas ka fi wannan ya fi ƙarfin ka ce masa yaro, amma tsaya ku ji inda yake bayani.
Zuciya za ku karɓi gaskiya, ana gaya muku karɓa, ku daina wannan hayaniyar, ka tafi ka je kai karatu, ya fi maka, ya fi maka. Kuma ka zo cikin karatu saboda an ce maka an yi maka gorin baka iya larabci ba, Wai kai za ka zo kai larabci, ka zo kana ɗauko wai walau kanu kanu, ka kama li'irabin kanu, sai ne ba ka kama lira a gurin ma sai ɓata karatu kake cikin lirabin, ka jawo abu ba daidai ba. Irin wannan musiba ne ya kama da shi. Ku dinga abu dan Allah, riya ta yi yawa a cikin lamarin. Da haka muna wannan nasiha wa shi wannan yaro Musa Yusuf, to Allah to annabi, irin wannan abin ka je makaranta ya fi maka alheri, makaranta ya fi maka alheri. Babu natija cikin abin da kake. Wallahi billahi, wallahi tallahi, hatta mabiyanka a zuciyarsu sun gane kai wawa ne, sun gane kai wawa ne. A mazaunin kawai dolo suke kallon ka, mai zubin dola ne. Da Allah da annabi ka daina irin wannan nasiha, dan Allah, dan Allah ka tafi kai karatu, dan Allah, dan Allah ka hutar da ƴan uwan da suke.
To, kaga wannan da ka gani kai ka san in za ka yi wa kanka adalci ya sauka daga harka na karatu, ya koma yadda ka san ɗan tasha wanda ke zama a wajen masu shayi. Hadda abin ya koma kuma da Allah yake, wai ka dubi fuskarka, zubinka, wai na dolaye. Wanda wannan kaga ba zancen ilimi ba ne, wannan zance ne na 'yan tasha. Yau in ka ga dama sai ka zagi kowa. Yanzu to da Allah kake, shi ya yi shi a haka, amma kana cewa wai dibi wai zubinsa, wai wannan ɗin dolaye, wanda kai ba kai kanka ba, shi ma ba shi ya kansa ba. Amma kaga wannan ya nuna cewa kai wane ne. Sannan kuma ya ce wai riya ta yi yawa a cikin aikinmu. Yanzu kai ka san gaibu ne, ka san abin da ke cikin zuciyar mutum? Kaga wannan ya nuna ma cewa kai ba da saitin ilimi kake ba. Wallahi maganganunka sukan saba ayoyin Alkur'ani. Wallahi duk maganar da kake ɗai ne. A wannan ayoyi da hadisai ba sa hararo min a kaina in ga cewa ka saba wa Allah. Haka ka ce wa malam wai sunansa wannan sunansa wai hasidu sunnati, wai hasidu sunnati. Gashi Allah yana faɗi a cikin suratul wannan, gashi wannan ayar Allah yana cewa wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa ay yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa ay yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Allah ya ce wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimuna wala tanabazu bil alqab. Allah ce bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Kai ba ruwanka da zancen Allah, babu ruwanka da abin da Allah ya faɗa, ka take ayoyi, ka yi son zuciya, ka faɗa abin da ka ga dama. Allah ya ce wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, amma kace sunansa wai hasidu sunnati. Sa'annan yanzu kana magana akan riya. Wannan yana nuna cewa tabbas a kalamanka babu saitin Alkur'ani da hadisi, wanda ga wanda yafi kowa, wanda yafi kowa a duniya a cikin halittar Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin cewa na'anu na'akumu bizahiri wallahu yatawalla sara'ir. Mu muna amfani da zahiri ne, amma abin da ke cikin zukatan bayi Allah ne ya san shi. Wannan an jingina shi, Allah ne ya san me yake a cikin zuciyar wannan, me yake a cikin zuciyar wannan. Amma kana riya ta yi yawa a cikin ayyukanmu. Ta yaya ka san haka? Shin Allah ne ya gaya ma, ko kai ma ka yi husuli ne, ka yi fana'i, kai ma ka san gaibun? Kamar yadda kuke cewa shehunanku su ma sun san gaibu, kamar yadda kuka koyar da mu muna yara, wai idan ka tashi ka yi kira kana a kananka ko Katsina, zaman bagada da baya hana ya ji ka ya ganka ko a ina kaɗai yake Shehu, ko a ina wali yake, bai kamata sa ba. Ka ce wai riya ta yawa. Sa'an nan kana cewa da Malam Musa wai ya dubi siffarsa, Allah ne ya yi shi. Kaga yanzu ka sauka daga kan karatu. To tabbas ina bawa shewunanka wato nasiha cewa hanyar da suka biyo su turo irin kuwawaye su zo su hargitsa mu ma mu ringa wauta, sai mu sauka daga ilimi, sai mu koma aibata juna. Kaga daga nan da mu da 'yan tasha ba mu da bambanci. To wanda wannan kenan kun ji yanda yake faɗi, yana aibata Malam Musa Asadus Sunnah, sa'annan kuma yana cewa wai shi yaro ne, wai ya je ya karatu. Wanda Malam Musa kai ba za ka ce masa yaro ba, ni ma da ka ce min yaron ni ma na yafe ma. Amma daga cikin hayaniyan naka da sokancin naka za mu ringa zaƙulowa nan mu ne ma raddi.
Wanda abu na gaba da zan danna za ku ji yanda ka san dai ɗan hayaniya ne, ɗan hayaniya ne. Wanda sanadiyar wannan raddin da zan yi shine na buga na yi tambaya wanda an bani minti 5 a ƙa'ida, amma da ya tashi sai ya yi mun kutse. Kutsen da ya yi min shine ban ƙarasa wannan ba cikin mintuna na, wanda ya kutso daman hayaniya daman ya iya, wallahi ba abin da ya iya face hayaniya. Wanda da ya kutso na gani kuma ba zan iya tsayawa a ci gaba ana yin hayaniya da ni ba, saboda ni malamai na ba su turo ni na yi hayaniya ba, kuma ba su koya min hayaniya ba, kuma ni ba ɗan hayaniya ba ne. Tsaya ku ji yanda ya kutso, sai in kunna sai in masa raddi.
Sannan ya ce haƙiƙatu dinin Islam ita ce addinin musulunci, haƙiƙanin addinin musulunci. Amma Sheikh Ibrahim Inyas ya bayyana a cikin Kashiful Ilbasi cewa shari'a ce ta sauka, shi ma na dalilin zancen yayi. Mu kuma tauhidi shine haƙiƙanin addini, a bauta wa Allah kan su hakika a wajensu sai da aka saukar da shari'a ta aka saukar da
Sarki zaki.
Ya kuri bari, ya kuri bari, bari
Kafin ya tafi ka tambaya min shi a ina Ibn Taymiyyah a cikin Al-Qur'ani ya ce hakika shi ne tauhidi.
bari ya kare, bari ya kare, bari ya kare.
Ibn Taymiyyah ya ce hakika shi ne tauhidi. Ka tambaya min.
Eh, a saya minti ɗaya, sauraka minti ɗaya ka ya shigo cikin, mun baka minti ɗaya. Mun baka minti ɗaya.
Ni wata ba dan hayaniya ba ne, sai an jima.
Bismillah. A don Allah, alkamar Alkanawi.
Ya gaya mana ga Al-Qur'an a nuna ga shi yana nunawa a ina Ibn Taymiyyah ya ce hakika shi ne tauhidi, ko buɗe in karanta gashi gashi.
Ina zuwa. Ya kuri, na zuwa, bari ya kare. Sauran shi minti ɗaya. Bari bari ya kare minti ɗaya shi.
Yawwa, yau in ya kare shi gaya mana.
Bismillah, Malam Alkanawi.
Kar ka bar shi ya tafi bai faɗa ba.
Malam Alkanawi, bismillah. Salamu alaikum, Shek Alkanawi.
Ya zama offline to sarki zaki.
A bai je, a kuri bai je offline ba, ku samu haƙuri. Ku bari ya yi minti 5 muka ce mun bashi.
To ka tambaye shi, ka yi minti 5 kake yi.
Eh, minti ai ka shigo cikin magana, shi yasa muka tsaya da minti. Ka shigo cikin maganar shi. Salamu alaikum, Malam Alkanawi. Shek Alkanawi.
Na'am, dan Allah kun ji ko sarki yana ka shigo cikin manasa. To wallahi summa tallahi haka suke. In hayaniya ne ba sa bari a tsaya a yi magana ta ilimi. Sa'an nan abin da yake faruwa, kai da ka fito kana cewa wai kuna cewa ni na gudu a zaman da za mu ni da kai, kana cewa kuma kai ni ban isa ka zauna da ni ba, sai dai malami na ya fito, amma kai ne a yanzu na yi tambaya kana wai na dawo na dawo. Kaga wannan kana wawaitar da hankalin jama'a. Idan wanda ke faɗin magana wawa ne, to masu hankali suna gefe suna jinka. Sai gashi a yanzu kana wai ya dawo ya dawo ya dawo, wanda kuma ka kunji sarki da bakinsa ya ce ai ka shigo cikin time ɗinsa ne. To haka suke, haka kake. Wanda ina ganin ku yi haƙuri, ɗazu na ga uwa ba ku ji, saboda na sa wannan earpiece a wannan ɗina, uwa ba ku ji zancen da ya ringa wa Malam Musa ba. Na yi tunanin haka shi yasa na cire. To insha Allahu zan ƙara sa muku ku ji abin da yake gaya wa Malam Musa gurin aibata shi da wannan. Insha Allahu a yanzu zan sa muku za ku ji, sannan na ci gaba da yi masa raddi. Wannan kuma abin zan ba shi amsa insha Allahu a yanzu yanzu. Za ku ji.
Zuciya in za ku karɓi gaskiya ana gaya muku ku karɓa, ku daina wannan hayaniyar, ka tafi ka je ka yi karatu, ya fi maka, ya fi maka. Kuma ka zo cikin karatu saboda an ce maka an yi maka gorin baka iya larabci ba, wai kai za ka zo kai larabci, ka zo kana ɗauko wai walau kanu kanu, ka kama li'irabin kanu, sai ne ba ka kama li'irabin a gurin ma sai bata karatu kake cikin li'irabin, ka jawo abu ba daidai ba. Irin wannan musiba ne ya kama da shi. Ku dinga abu dan Allah, riya ta yi yawa a cikin lamarin. Da haka muna wannan nasiha wa shi wannan yaro Musa Yusuf, to Allah do annabi irin wannan abin ka je makaranta ya fi maka alheri, makaranta ya fi maka alheri. Babu natija cikin abin da kake. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, hatta mabiyanka a zuciyarsu sun gane kai wawa ne, sun gane kai wawa ne. A mazaunin kawai dolo suke kallon ka, mai zubin dola ne. Da Allah da annabi ka daina irin wannan abu. Nasiha dan Allah, dan Allah ka tafi kai karatu, dan Allah, dan Allah ka
Kun ji abin da ya ce ko? Wai Malam Musa, kun ji abin da ya ce da kansa. To Allah ne ya yi shi a haka, a yanzu kuma da Allah kake. Shi yasa ya nace muku wallahi summa tallahi ɗan tasha ne.
To yanzu kamar yadda kuka gani cewa a nan fejin namu na tura wa'insu littattafai. Tambayar da na yi, wanda ya shigo cikin mintuna na ya yi hayaniya. Kun ji Sarki Zaki yana aika shigo cikin mintinsa. To wanda yana cewa wai ai ga littafin Alfurqan nan a hannunsa, wai na nuna masa inda Ibn Taymiyya wai ya ce haƙiƙa shine tauhidi. Wai na nuna masa inda Ibn Taymiyya wai ya ce haƙiƙa shine tauhidin Allah. Kaga wannan ya nuna ma cewa wallahi kai ba malami ba ne, kuma kai ba ɗalibin ilimi ba ne, kawai ɗan hayaniya ne kai suka ɗebo ka. Ba zan ce kana shan wani abu ba, saboda ni ban taɓa ni gani ba, amma man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Yanda kalamanka suke da yanda kake yi, to ya nuna cewa tabbas biri yayi kama da mutum, amma ni ban sani ba. San ba zan ce ma kana shan wani abu ba dan ban san gaibu ba, amma tabbas irin siffarka da irin yanda kake yi wa jama'a, wannan halayyarka tana nuna gaskiya ba kai kaɗai ba. Da haka to zan nuna ma gurin da Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce haƙiƙa shine tauhidi. Zan nuna ma wajen, wanda kuma yanda zaka gane cewa kai ba ɗalibi ba ne, wallahi Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa wanda to zan nuna ma wajen kamar yanda kai bayani. Kuma wannan littafin shine wanda na tura, shine Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Tabbas ya nuna cewa kai da ɗalibin ilimi ne, kamata yi kafin ka zo kai magana akan wannan littafin a ce ka karanta shi baki ɗaya, saboda littafi ne wanda ba shi da wani abu, wallahi ba shi da yawa, ba shi da yawa, amma da yake baka saba karatun ba, har kana a nuna ma inda Ibn Taymiyyah ya ce haƙiƙa shine tauhidi. Tabbas wannan ya nuna cewa kai ba ɗalibin ilimi ba ne. To tsaya in nuna ma gurin, kuma ga shafin nan daman na ɗora akan feji. Wannan fa sharhi ne, shi yasa ma kuka gan shi da yawa. Wannan sharhin Alfurqan ne, wanda Alfurqan ɗan ƙaramin littafi ne, kuma na tura shafin gashi zan karanta. Wanda wannan Sheikhul Islam bin Taymiyyah, Sheikhul Islam bin Taymiyyah yana nufin haƙiƙa shine tauhidi, kaɗai ta Allah, wanda fasali yayi guda da yake kai baka gani, ko in ce kai makawo, ko son zuciya ya makantar da kai da wautarka, amma baka hango haka ba. Fasali yayi guda, kun ga ya ce faslun, ya ce kullul anbiya'i dinuhumul islam, kullul anbiya'i dinuhumul islam. Yace fasali kullul anbiya, dukkanin annabawa, dinuhumul islam, addinin su shine addinin musulunci, dukkanin annabawa. Kaga wannan sunan fasalin kenan ma. Sai ya ce wal haqiqatu, kun ga wajen, kun ga wajen ya ce wal haqiqatu, ya ce haqiqatu dini, ya ce wal haqiqatu haqiqa, ya ce haqiqatu dini shine haƙiƙanin addini. Yace dinu rabbil alamina, addinin ubangijin halittu baki ɗaya shine haƙiƙa kenan. Yace wahiya, ya ce hiya mattafaqa alaihal anbiya'u wal mursalun. Yace haƙiƙa ita ce wacce annabawa da manzanni suka haɗu a kanta. Yace wa in kana li kullin minhum shir'atan wa minhaja, duk da cewa ga kowanne daga cikinsu yana da shir'a, shari'a, yana da minhaj, wato hanya da zai bauta wa Allah. Yace fa shir'atu hiya shari'a, shir'a ita ce shari'a da Allah ya ce, sai ya ce qala Allah ta'ala li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, ya kawo wannan ayar. Sannan ya ce wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, har izuwa ƙarshen aya. Sa'annan ya ce wal minhaj huwa at-tariqu, minhaj shine ɗariƙa. Yace qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, ya wannan izuwa ƙarshen aya. Sai ya ce fa shir'atu bi manzilati shari'ati lin nahar, ya ce wal minhaju huwa at-tariqu alladhi sulika fihi. To daga nan zaka ga gurin, shi yasa na jawa gurin layi. Sheikhul Islam bin Taymiyyah ya ce wal ghayatul maqsudatu hiya haqiqatud din. Yace ghaya wacce ake nufi shine ita ce haƙiƙanin addini, shine ghaya. Yace wa hiya ibadatullahi, kaji ko? Yace wa hiya ibadatullahi, ita ce bautar Allah, ita haƙiƙa kenan.
Wa'adahu la sharika lahu, wanda yake shi kaɗai Allah ba shi da abokin tarayya. Yace wahiya, ita dai haƙiƙa ɗin, haƙiƙatu dinil islam, ita ce haƙiƙanin addinin musulunci. Yace wa huwa an yastaslima al-abdu lillahi rabbil alamin, shine bawa ya miƙa wuya ga Allah ubangijin halittu. La yastaslimu li ghairihi, ba ya miƙa wuya ga waninsa ba, wanin Allah. Yace famanistaslama lahu wa li ghairihi kana mushrikan. Yace wanda ya miƙa wuya ga Allah ya kuma miƙa wuya ga wani Allah, to ya kasance mushriki. Sai ya ce wallahu la yaghfiru an yushraka bihi, Allah madaukakin sarki baya gafartawa ai shirka da shi. Yace wa man lam yastaslim lillahi, wanda bai miƙa wuya ga Allah ba ya karɓi addinin musulunci, balistakbara, bari dai yayi girman kai, an ibadatihi, gabarin bautatawa Allah, ya ce kana mimman qala Allahu fihi, ya kasance daga cikin wanda Allah ya faɗa game da su, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Lalle waɗanda suke girman kai gabarin bautawa Allah, Allah maɗaukakin sarki ce gabarin bautata da sannu za su shiga jahannama suna kaskantattu. Yace wa dinul islam, ya ce addinin musulunci huwa dinul awwalina wal akhirin, shine addinin na farko da na ƙarshe, minan nabiyina, daga cikin annabawa, wal mursalina, da kuma manzanni. Yace qawli ta'ala wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. To dan haka wannan kaga inda Sheikhul Islam a farko ya ce wal haqiqatu, farkon wannan kaga yana so ya nuna ma cewa haƙiƙa da ake nufi shine haƙiƙanin bautawa Allah tauhidi. Daidai gabar da ya ce wal ghayatul maqsudatu, ya ce hiya haqiqatu dini wa hiya ibadatullahi wa'adahu la sharika lahu. Amma da yake ina jin ta dubura kake gani ba wai ta wannan ɗinka ba, amma gashi a wajen wannan ya nuna cewa ba karatu kake ba, wanda alfurqan ya kamata a ce gaba ɗaya, ya kamata a ce alfurqan ka ce ka karance shi tsatsaf. Kuma gurin da kake karantowa wai yazi billahi, gurin da kake karantowa cewa wanda ya ce ai yana buƙatar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a ilimin zahiri, ba wai yana buƙatar sa a wai ilimin haƙiƙa ba, wannan yana nuna cewa kai ma baka san ma abin ma da kake ba. Wallahi kawai kai kana harzika jahilai ne, kana wauta da wannan sai a ɗauke ka kai malami ne. To kaga dai gashi wajen na nuna ma. Sannan dan ka gane haƙiƙar da kake magana cewa wannan ita ce irin ta Ibn Taymiyyah, kai wai kake cewa shi ma ya tabbatar da haƙiƙa, zaka ga wannan ma baka san karatu ba, wallahi baka san karatu ba, ba wai ko dan mun samu saɓanin fahimta wai da kai ba ne Allah, saboda abin da kake bayyanawa. Wannan littafin na wannan ɗinsa na turo shi, Kashiful Ilbas kenan an Faidatul Khatimi Abul Abbas na Shehu Ibrahim Inyas, wanda na turo shafin akan peji, ku duba ku gani. Wanda shafi na 41 shi zan karanta, yana magana kaga dai Ibn Taymiyyah a can ya ce wal ghayatul maqsudatu hiya haqiqatud din. Yace gaya wacce take aban nufi ita ce haƙiƙanin addini, wanda fasalin a inda ya faɗa ya ce wal haqiqatu haqiqatud dini, dinu wannan dinu rabbil alamin. Yace wa hiya allati ittafaqa alaiha al anbiya'u wal mursalun, wanda kaga fasalin cayi faslun kullul anbiya'i dinuhum al islam. Wannan kuma haka ne, haka manzon sallama ya faɗa cewa annabawa addinin su guda ɗaya ne, shine haƙiƙanin bautawa Allah, shine haƙiƙanin tauhidi. Yace amma shari'o'insu ne suka saba daban-daban. Shi yasa kaga wannan fasalin idan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce haƙiƙa, yana nufin haƙiƙatud din, yana nufin addini la ilaha illallah, la ila, kuma wannan shine tushe, shine ginshiki na addinin musulunci, la ilaha illallah. Saboda la ilaha illallah ne zaka faɗi ka shiga addinin musulunci. Ita annabi Nuhu ya faɗi, ita annabi Ibrahim ya faɗi, dukkanin annabawa la ilaha illallah wannan sun yi ittifaki akai. Kuma ita ce asalin addini, ita ce haƙiƙanin addini.
Yanda Sheikhul Islam kamar yadda na karanto wai kake cewa wai ai ga wai littafin a hannuna, wai ya faɗi gurin in karanta. Aka sai kai wawanci yanda ka saba yi, ni kuma sai na sauka saboda makarantar sunna bata koyar da mu haka ba. Shi yasa sai na sauka. Bayan na sauka kuma da yake ku mabiyanku kun riga kun makantar da su, haka kuma sai na ga nan wa'insu suna wai turawa wai Alkanawi wai ya gudu. To ya za a yi ba zan gudu ba? A'a, ni in yi hayaniya yayi hayaniya. To waye kenan Ahlus sunna din? Manzon Allah sallama ba wanda ya kai shi nutsuwa da hankali da tunani, wanda kayi i'tirafi da cewa kai haka halinka yake. To in dai kowa haka halin sa yake, to babu imani kenan. Wanda in kana da hali sai aya ta ce ga yanda take so ka yi, to sai ka ban naka sai ka yi na aya. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yu'akkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Baka da zaɓi yanda Allah ya faɗa, ko da halinka ne, bar irin halinka, bar al'adarka, bar fahimtarka, bar zaɓinka, bi zaɓin Allah da manzansa. Kana da awakai Ahlus sunna ne, amma ga ka kana hayaniya, ana cewa ka nutsu, kana kai haka halinka yake. Kenan ba za ka bar na manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama kai kenan. Kai ba za ka ɗau na manzan Allah ka bar kai naka ba, a'a za ka koma a haka ka yi hayaniya ka wannan. To mu ba 'yan hayaniya ba ne. Na yi bayani, na nuna ma gurin da Ibn Taymiyyah yake faɗin cewa haƙiƙa shine haƙiƙanin addini, kuma dukkanin annabawa sun yi ittifaqi a kai, shine kuma bautawa Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah maɗaukacin sarki ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula, haƙiƙa lalle mun aiko manzo cikin kowace al'umma. Me hikimar? Shine an i'budu Allah, dan su bautawa Allah, wajtanibu at-taghut, su nisanci duk abin da ake bauta ba Allah ba. Kaga wannan la ilaha illallah kenan. Kamar kuma faɗin Annabi Ibrahim, innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdi. Wannan la ilaha illallah kenan. Kaga innani bara'un mimma ta'budun, na barranta daga abin da kuke bautawa. Kaga wannan la ilaha kenan. Illa alladhi fatarani shine illa Allah. Kowane annabi wannan shine haƙiƙa. Haƙiƙa kuma da ka zagi ƴan haƙiƙa gaba ɗaya, shine na fahimci cewa tabbas abin naka na wauta da kake kuma yana kaiwa, wanda inda za a fassara ma abin da kake faɗi duk kace ƴan haƙiƙa gaba ɗaya, tunda Ibn Taymiyyah ya tabbatar da haƙiƙa, kace duk Allah ya tsine wa ƴan haƙiƙar, wanda Ibn Taymiyyah haƙiƙar da yake magana na karanta ma annabawa sun yi ittifaki, manzanni sun yi ittifaki, yanzu duk Allah ya tsine musu kenan. Wanda kaga jahilci, ba za mu ce ka zagi annaba ko ka tsine musu ba, saboda jahilci uzuri ne, duk da yake ba alal itlaqi ba. To yanzu tsaya mu ji tsine wa ƴan haƙiƙar da kai, shin Sheikhul Islam Ibrahim Inyas shi ma ya shigo ciki da kace duk ɗan haƙiƙar Allah ya tsine musu? Sarki shi ma ya taya kai ce sarki zan masa uzuri. To wannan littafi Kashiful Ilbas, mu koma shafi na 41, na sa a feji kowa ya je ya duba. Yana magana dangane da wanda ya sanya ilimin sufanci. Yace amma wadi'uhu, amma wanda ya sanya ilimin sufanci, ya ce fa huwa annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, shine annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace allama wallahu lahu bil wahyi, Allah ya sanar da shi wannan ilimin ta hanyar wahayi, wal ilham, da kuma ilhami. Yace fa nazala Jibrilu alaihi salam, sai mala'ika Jibrilu ya sauka, amincin Allah ya tabbata gare shi, awwalan da farko, bi shari'ati, da shari'a. Yace Jibrilu, Shehu Ibrahim in ya shi ma nakalin wannan magana yayi. In ka duba a cikin Iqazul Himam, a nan ya zaƙulo wannan maganar, wanda shi ma ya zaƙulo ta ne don ya tabbatar da abin. Za mu haɗa da wannan da wancan mu ga shin haƙiƙa a wajen Ibn Taymiyyah ita ce haƙiƙa a wajen taku, za mu gani. To kaga a nan Shehu Ibrahim yake faɗin cewa ai mala'ika Jibrilu da shari'a ya sauka daga farko.
Ta nan za ka gane bambancin haƙiƙar Ibn Taymiyya da ya ce wal haƙiƙatu haƙiƙatu dini. Sa'annan ya ce kuma a gaba shafin da na karanta wa hiya ibadatullahi wa'adahu la sharika lahu. Sannan ya ce wa hiya dinul Islami, saboda duk wani annabi addinin musulunci, inna ad-dina inda Allah al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Shi yasa duk wani addini in ba musulunci ba Allah ba zai karɓa ba. To yanda zaka gane nan Shehu Ibrahim ya ce Jibrilu Allah maɗaukacin sarki ya ƙara masa aminci da tsira yake faɗin cewa mala'ika Jibrilu da shari'a ya sauka. To mu a wajenmu wannan haƙiƙanin bauta wa Allah tauhidi shine farko. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shekara 10 a Makka kira yake kawai zuwa ga haƙiƙanin bauta wa Allah, zuwa ga haƙiƙanin tauhidi, addinin musulunci, wanda kamar yadda Ibn Taymiyyah ya ce duk annabawa sun haɗu a kai. Shekara 10 yayi, ba a ce kai azumi ba, ba a ce kai kaza ba, ba a ce kawai kira, saboda sai an tabbatar ma da imanin haƙiƙanin bauta wa Allah shi shi kaɗai, sai an tabbatar ma da wannan. Amma nan shi kuma Ibrahim Inyas ya ce ai farkon abin da Jibril ya fara sauka da shi shine shari'a. Yace falamma taqarrarat, yayin da shari'ar ta tabbata, nazala thaniyan bil haqiqati. Yace nazala thaniyan, karo na biyu sai ya sauka da me? Bil haqiqati, da haqiqa. Kace duk Allah ya tsine wa ɗan haƙiƙar. To kaga shi yasa ake so ka ringa auna abin da ka wannan, shi yasa ake so ka ringa auna abin da kake faɗi. Kace Allah ya tsine wa, kace ai mu malaman mu sun tabbatar da haƙiƙa gashi Alfurqan, kace to kuma da yake nan haka yanzu zaka yi addu'a Allah ya tsine wa dukkanin wani ɗan haƙiƙa. To kuma ga Sheikhul Islam Ibrahim Inyas yana cewa falamma taqarrarat nazala thaniyan bil haqiqati, yayin da shari'ar ta tabbata karo na biyu sai ya sauka da haƙiƙa. Kaga nan yanda zaka gane bambancin haƙiƙar da Ibn Taymiyyah ke faɗi da wacce Ibrahim Inyas yake faɗi. Mu farko haƙiƙanin bautawa Allah shine farko, kuma asalin kalmar haƙiƙan la ilaha illallah, wanda ya yi bayanin bautawa Allah kaɗai, wannan shine abin da yake fara tabbata. Sa'annan a zo a ce ka yi kaza, ka yi kaza. Allah ya ce fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Ka sani cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, haƙiƙanin bauta wa Allah. Sannan ya ce wastaghfir li dhanbika, sannan ka nemi gafarar zunubinka. Shi yasa Imam Bukhari da yayi babi ya ce babul ilmi qabla al-qawl wal amal wad dalil qawluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kaga sai la ilaha illallah ta fara tabbata sannan aiki ya biyo baya, wastaghfir li dhanbika. Shi yasa ya ce fa bada'a bil ilmi qabla al-qawl wal amal. To amma nan Shehu Ibrahim yana cewa shari'a ce ta fara sauka, sannan haƙiƙa kuma ta sauka daga baya. To kaga wannan zaka gane cewa haƙiƙa a wajen ku ba ɗaya take da haƙiƙa wajen Ibn Taymiyyah ba. Tunda Ibn Taymiyyah ya ce shine bautawa Allah shi kaɗai, tauhidi kenan. Wannan shine haƙiƙanin addini. Dan ya ce wal haqiqatu haqiqatu dini, wai ko baka fahimta ne dan Allah. Kuma fasalin ya ce faslun kullul anbiya'i dinuhumul islam, ko duk baka ji ne. Shi yasa kada ka bari shedan yayi ma fitsari a ka, wallahi ka zamanto Ahlus sunna, kafin ka karanta zaka karanta ka fahimta. Kaga amma da yake shi ba ko yana karatun ne hankalinsa yana wani waje, ko daman duk kwakwalwar shedan ya toshe ta da bid'a, shedan ya toshe ta da ganin an gani a mafarki, shedan ya toshe ta da abubuwa da yawa wanda da to kaga yanzu ta nan zaka gane bambancin haƙiƙa a wajen Ibn Taymiyyah da kuma haƙiƙa taku. Shehu Ibrahim nan ya ce fa nazala Jibrilu alayhi salam awwalan bi shari'ati, ku a wajen ku shari'a aka fara saukarwa. Falamma taqarrarat, yayin da ta tabbata, nazala thaniyan bil haqiqati, sannan karo na biyu kuma sai ya sauka da haƙiƙa.
Kaga ku haƙiƙa daga baya ta zo a wajen kenan. Amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya gaya ma haƙiƙar shine haƙiƙanin bautawa Allah, tauhidi kenan. Wannan shine farko aqida, ka yadda da Allah, bautar Allah. Wannan shine tanan kuma annabawa kowanne suka haɗu. Dan kowane annabi an turo shi da la ilaha illallah ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna la ilaha illallah wa'adahu la sharika lahu lawul mulku wa lawul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Yace afdalu ma qultu, mafificin abin da na faɗa, wan nabiyuna da annabawa, shine la ilaha illallah. Kaga haƙiƙanin addinin musulunci ɗaya ne, shari'a ce ta bambanta. To amma kuma wannan shine abin da ake fara tabbatarwa, shine haƙiƙanin bautar Allah. A nuna ma kaɗaituwar Allah, cancantar Allah gurin bauta shine asali. Kuma wannan shi ya fara sauka a cikin addinin musulunci. Shekara 10 manzon sallama yayi ana saukar da bayanin haƙiƙanin a yadda a kautar da shirka gabarin Allah. Amma a nan shi Shehu Ibrahim ya ce shari'a ce ta fara sauka, ya ce falan ma taqarrarat kajima, sai ma shari'an ma ta tabbata, nazala saniyan bil haqiqati, sannan karo na biyu kuma sai ya sauka da haƙiƙa shi mala'ika Jibril. Yadda zaka gane ba irin wancan haƙiƙar ma ake nufi ba, sai ce fa khassa biha ba'dan duna ba'din, sai ya keɓance shashi da ita haƙiƙar banda shashi. Mu a wajenmu tauhidi kowa ne sai yayi tauhidi, babu a ce a keɓance wani. Tauhidi yana daga abin da dole ne sai kana da tauhidi, ina da tauhidi, dan fardu ainin ne, wani baya ɗaukewa wani. Dan haka to wannan zaka gane bambancin haƙiƙa a wajen Ibn Taymiyyah da kuma haƙiƙa a wajen kuku sufaye. Dan ya ce fa khassa biha ba'dan duna ba'din, ya keɓance shashi da ita haƙiƙar, wato banda shashi. Sai ya ce wa awwalu man takallama fihi, farkon wanda ya fara magana cikin haƙiƙar, wa azharahu, ya kuma bayyana shi haƙiƙar, lamarin zancen haƙiƙar, ya ce sayyiduna aliyun karramallahu wajhuhu, wannan karramallahu wajahu, ya ce shine sayyiduna aliyun, shine shugaban mu Sayyidina Ali karramallahu wajahu. Wato shine kaga yanzu tauhidi duk shekara 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a Makka ana saukar da ayoyi na tauhidi. Kaga ashe duk bai bayyana ta ba. Yace wa awwalu man takallama fihi wa azharahu sayyiduna Ali. Kaga tanan zaka gane cewa haƙiƙatan da ake nufi daban, taku daban. Dan haka kuma da ka tashi da yake kai baka da saiti, sai ka ce duk Allah ya tsine wa ƴan haƙiƙar. To idan muka ɗauka haƙiƙa irin ta Ibn Taymiyyah da ke magana ita ce haƙiƙanin annabawa da mursalai, to duk Allah ya tsine musu kenan. Wanda ka ce ku Ibn Taymiyyah ai ya tabbatar da haƙiƙa, amma mu a kawo wanda ya tabbatar da haƙiƙa ko yayi kaza. To yanzu wancan Ibn Taymiyyah da ya ce wahiya allati ittafaqa alaiha al-anbiya wal mursalun, to duk ka zagi annabawa kenan da kace duk Allah ya tsine musu. Duk ka zagi manzanni kenan. Duk ka zagi wanda duk yayi addinin musulunci dan Ibn Taymiyyah ya ce wahiya dinul Islami. Ka duba shafin. Allah ya raba mu da jahilci da san zuciya. To kaga wannan kenan tanan wanda zaka gane cewa ku haƙiƙar ku daban, ku haƙiƙar ku daban, kuma haƙiƙar ku kuna faɗi a babul ihsan kuka samo ta ko? Yawa, a babul ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wanda ya shi sa kuke yin wata daban taku ta sufaye. Wato wannan ku samara na ibadar shine haƙiƙa. Anan ne ake ganin Allah. Wai an ta'budallaha, ka bauta wa Allah, ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa, fa in lam takun, idan baka kasance ba kayi fana'i kenan, tarahu sai kaga shi Allah din. Shi yasa ku akwai ganin Allah dama. Fa in lam takun, in baka kasance ba, tarahu. Kuma wannan shine ɗaya daga cikin mawaƙa yake maimaitawa yana faɗi.
Ai yana cewa fa in lam takun tarahu in ji habibu babu tantama ko fa in lam takun tarahu in ji habibu. Fa in lam takun, idan ba kasance ba kayi fana'i kayi wusuli, tarahu sai kaga Allah. Kai Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kaga dai yanzu wannan na baka amsa abin da yasa na sauka, jama'a sun ji wai kana wai na dawo in nuna ma inda Ibn Taymiyyah ya ce wannan. Ai kai ne ka shigo min wannan dina, amma da yake su mabiyanku da yake kun karkatar da hankulansu, wai sai na ga wani wai yana posting wai Alkanawi wai ya gudu. A wannan kunji ya shigo min wannan dina ƙarara, wanda yana magana akan nutsuwa da wannan za mu ji to shi yana da shi, wanda za ku ji farko sanda na yi zantuka haka ya zo ya ce yana da tsari, yana da tsari, yana da shiri, shi yana da sharaɗi nasa. Sannan kuma na buga masa waya, ai nake cewa kaza kaza, yaya ni ne wanda muka yi muƙabala da shi Malam Junaidu, sannan kuma ya ce yana da sharaɗi, amma kuma ni sai na ga ya zo ya saɓa mana namu sharaɗin, sai ya ce ai mu ba mu sa sharaɗi ba kaza kaza. To za mu ji a shafin me ya ce. Zan fara sa muku inda ya ce ai kaza mu ba mu sa sharaɗi ba kaza kaza, shi ya ce baya ji na. Kai ƙarya a matsayinka na malami. Zan danna ma gurin da kuma ya ce shi ba zai saurare ni ba, tsaya ku ji.
In sun cika mun wannan sharaɗin, na rantsi da zatin Allah, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da sarkin da ya tsayar da sammai ba ginshiki, wallahi za mu yi wannan muƙabala. Sharaɗi ɗaya kawai ba na biyu za su cika mu. Wani sharaɗi ne? Sharaɗi na ɗaya shine su a yanda suke ba musu adalci ba, sun fare ni baya ga shi wannan Musa Yusufu Hasidu Sunnati. Musa Yusufu shi ma dai bisa maneji muke kula shi, bisa maneji muke kula shi. A ce ya turo su suna mazaunin yaransa su ƙetare shi, duk da shi watakila na taɓa yin magana a kansa, ina tsammani na taɓa yin karatu a sau biyu a kansa, saboda shi kaga wannan na san shi, na yi magana a kansa. To sharadi dai shi ne ku turo min Malam Yusuf Hasidu Sunnati mu fa.
To ban so na sa muku wannan ba saboda ba wannan ne nake so na sa ba, nan ne ina jin, amma wannan yana magana ne akan sharaɗin nan da ya sa, wanda ya kamata in sa muku kishiyar wannan, inda yake cewa ma kowaye ya fito, ya ce ko kakin izala ne, da ya ga yara sun fito an ce da larabci za a yi, inna lillahi, an ce da larabci za a tattauna, wallahi larabcin nan ne ya firgita shi, wallahi kalmar cewa da larabcin nan za a yi, sai ya fahimci cewa yadda yake kurin larabci cewa zai yara za su yi masa tsirara, sai aka ba shi shawara a cikin kaset ɗin ai na bauta. Amma da yana kowaye sarki zaki yana kowaye, zan yi sa muku wannan inda ba manta ne ba. Ba wannan nake so in yi tambaya ba dangane da wannan. Tsaya ku ji yanda yayi hayaniya farko, sa'an nan kuma sai na sa muku yanda yake magana cewa sharaɗi kaza kaza kaza. Eh, an gane? Tsaya ga nazancen sharaɗin ku fara ji.
Sharuɗa biyu ne, in ta kai kuma zan sauka sharuɗa biyu ma.
Ba wannan ba, ba wannan ba, ba wannan nake so in sha ba. Ya salamu, ba wannan nake so in sha ba. Ina ganin wannan ne.
Alal haqqu ni ne Allah. Ga shi Ibn Qayyim ya ga cikin Madarijus Salikina ya ce to idan bawa ya ce shi Allah ne, shi yayi laifi? Yace a fa yurta fa an kalamul mu'akhadha, za a iya ɗauke mai alƙalami, ba za a rubuta mai zunubi ba. Wannan na ɗaya ke nake duba. Idan ya koma cikin al'ubudiyya, tambaya ta biyu, idan ya koma cikin al'ubudiyya zai ga maganar Ibn Taymiyyah, zai magana saboda ana saurara. Zai iya kawo shi Allah ya kai da kake cewa Ibnu Taymiya baya ce falaki baya kusa da hankali. Ba Ibnu Taymiya a cikin shafi na 120 yana faɗa, yana cewa wal muradu fala wa fi shuhudil abd wa dhikri.
Za ku ji wai ba kwa ji ina yayi tambaye wannan a tattaunawar mu da ni da Malam Junaidu aka ina cewa yayi tambaya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya in ba da amsa, yana shi zai wai saurare ni ba, amma sai ya zo ya ƙarya. Dan kai ƙarya ka ce wai ai Mu ba mu sa sharaɗi ba, ba mu kaza da kaza ba, wai kai wai baka ji ba ma. Wai wa'ansu ne wai suka ce ma wai Alkanawi fa yana cewa ba zai saurare ka ba. To kaga wannan a matsayinka na malami bai kamata ba. Allah, a matsayinka na malami abin da kake bai kamata ba. Ya kamata su jama'a su zamanto alƙalai. Tsaya mu gani insha Allah.
Suna batun cewa a yi muƙabala, a yi muƙabala, a yi muƙabala. To abin da yake akwai matsala guda biyu a nan.
Na'am.
A ba ni da mushkila kwata-kwata da dukkan wanda za yi muƙabala da shi. Babba ne ko ƙarami ne ko kaki ne yanzu aka haife shi. In yana challenging din Tijjaniya akan wani abu, in yana ganin zai iya gwarawa da mu ya fito.
Eh.
Ya fito.
To.
Bai magani.
Shikenan.
Ya fito.
Shikenan.
Ciwon da bai magani tare da cewa kana ji sarki zaki.
Duk kowane ne kace, kowane ne kace, kowane ne.
Cewa kana ji saurare sarki zaki.
Eh, muna sauraron ka.
Tare da cewa su waɗanda suke kira suna magana har a zuciyarsu sun san mu ba tsanin su ba ne. Wannan shi ne ta hakikatan. Sun san mustawan
Kaji ba, har sarki zaki yana ce masa ko ma waye kace ko waye. To amma kaji daga sanda na je na zana ai na ce ai da larabci, wai sai ce wai shi in ya saurare mu wai bai mana adalci ba. Ana ce ma man asqata haqqahu saqata, duk wanda ya sarayar da haƙƙinsa ya waɗi haƙƙin mu ne. Amma sai ya je ya zo ya ce wayansu suna cewa kaza kaza. Kaga shi yasa ka zamanto mai saiti, mai nutsuwa, kai magana wacce idan an je an dawo ita magana ta ka san ba za ta warwaru ba. To tsaya ku ji na yi magana dangane na sa magana na baka amsa akan wannan haƙiƙa. Kace duk ɗan haƙiƙa Allah ya tsine musu ko. To ka je ka duba Shehu Ibrahim, wanda shi ya ce ai mala'ika Jibrili da haƙiƙa ai ya sauka. Ai manzon sallama shi ya sanya ilimin sufanci, mala'ika Jibrilu shi ya sauka da shari'a da farko, sannan ya sauka da haƙiƙa. Kace duk ɗan haƙiƙan Allah ya tsine musu. Kaga wa iyazu billahi. Na san dai baka nufin zaka zagi annabi sallallahu alaihi wasallama, baka nufin zaka zagi mala'ika Jibrilu wanda shi ya sauka da haƙiƙan. Sa'annan bana zaton zaka zagi annabawa da cewa kana sane ka zage su, sai dai cewa rashin saitinka da baka da shi da rashin linzami da baka yi wa bakinka, to wannan kuma shi ke tura ka wanda ba za mu yi ma mu ilzami ba. Saboda mu muna adalci, lazimul qawli laysa bi qawli. Wannan shine ƙa'ida. Dan in muka ɗau zancenka duk ɗan haƙiƙa Allah ya tsine musu, to da haƙiƙar gurin Ibn Taymiyyah da yake magana akan cewa shine addinin musulunci, shine haƙiƙanin bautawa Allah, ba a shirka da shi, tauhidi kenan, shine addini na ubangijin halittu baki ɗaya. To duk wanda yake Allah ya tsine masa, za mu ce ba haka kake nufi ba, shine adalci. Amma rashin saiti da aya da hadisi ba sai wa bakunan ka saiti, ba sai wa bakin ka saiti, shi yasa sai kake faɗi Allah ya tsine musu. Sannan kuma in muka ɗauko shin irin haƙiƙar muƙaddara haƙiƙar da Ibn wannan da Sheikhul Islam Ibrahim Inyas yake nufi a Kashiful Ilbas da na karanto shafi, muƙaddara idan ita ce, shin kenan zancen ka yana nufin Allah ya tsine wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Wallahi ba za ka taɓa cewa ai haka ba, ba ka taɓa ba. Dan ba wannan ba, ko ba wai ka yi mummunar kalma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun san cewa kai a wannan ɗinka ba za ka iya yin mummunar kalma ga Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama, amma zancen ka na cewa Allah ya tsine wa duk wani ɗan haƙiƙa, wannan kawai uzurin da za mu yi ma shine rashin saitin ka shi ya baka haka ke cewa Allah ya tsine musu, kake cewa ai Ibn Taymiyyah ma ya shiga ciki tunda ya tabbatar da wannan. Tsaya kuma ku ji zancen da yake yi na game da wannan.
Amma su a cikin malamai su na izala akwai malaman da suke akwai hakika ko babu akwai. Don haka in za ka yi wa yan hakika hukunci, ka haɗa su da su da malaman ka duka su ne. Sai kira ki ana kallon wannan littafin.
Ana kallo, muna kallo, muna kallo.
Littafin Ibn Taymiyyah mai suna Al-Furqan bai da ya shaitan. Littafin Ibn Taymiyyah ne. Ibn Taymiyyah a wannan littafin shafi na 100 da abin da ya cewa ya ce wa idza qala, idan mutum ya ce ana muhtajun ila Muhammadin, shari'a, ilimin shari'a duna ilimin hakikati, ba na buƙatar.
Yarda da su ba, to a nan za su jarraba masa ba. Amma in ya yarda da wannan maganganun, dan Boko Haram ne. Ni kuma na faɗa, malaman ka sun yarda da ilimin hakika, gashi Ibnu Taymiya, ba ni na faɗa ba. Kai kuma kawo min littafi na malaman ɗariƙa, littafi ɗaya kake bara, ba na buƙatar biyu, ɗaya dallin dal, wanda kai ba littafi ba na ya ce audio maganan na wani malamin ɗariƙa da ya fito ya ce ya yarda da 'yan hakika, 'yan hakika 'yan uwanmu ne, 'yan hakika mutanenmu ne. Malami nake buƙata, dan ni malamai na kawo maka, ba za ka je ka kawo min dalili ba, kawo min malami. Kuma ga Ibnu Taymiya ya yarda da hakika. Don haka da 'yan hakika da 'yan Boko Haram duk Allah ya tsine musu albarka. Kai ma in ka isa fito kai wannan magana. Mu je tambaya.
Kai, kun ji ko? Wallahi sun matallahi abin da kake, wallahi kana ɗan ba mu kunya, wallahi sun matallahi, wanda bai kamata a ce a matsayinka na malami ka ringa irin wannan ba. Wallahi ni dai ina ba da shawara musamman ga ɗariƙar Tijjaniya, kada saboda malam yana karatu cikin littafin nan yana bayyana abubuwa na aƙidar ku, kuma ya zamanto cewa kun ɗebo wawaye da su za a kare wai ɗariƙar. Gaskiya idan kuka yi haka, masu hankali ba za su yadda da ku ba. Tsaya in ɗan ƙara sa mana ɗan wani abu mu.
Assalamu alaikum kola.
Yawwa, sarki zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai kola, barka ka dai kola, barka.
Yawwa, to suna na Abul Fati Sani a Tijjani.
Masha Allah.
Ina yi wa bakin
A wannan na sa muku kunji, wannan na sa muku kunji, wallahi na sa muku wannan kunji. Abin da Allah dai ya sa mu dace, shi yasa za mu ga. Yawwa, tsaya inda ya mun kutse a mintuna na, tsayin sa muku shine ina jin na ƙarshe inda ya mun kutse ina magana sai ya sauka san haƙiƙa.
Sannan ya ce hakikatu dinin Islam ita ce addinin musulunci, hakikanin addinin musulunci. Amma Sheikh Ibrahim Inyas ya bayyana a cikin Kashiful Ilbasi cewa shari'a ce ta sauka, shi ma na dalilin zancen ke yi. Mu kuma tauhidi shine hakikanin addini a bautawa faɗa. Su hakikan a wajensu sai da aka saukar da shari'a ta
Ya kuri, bari, ya kuri, bari, bari, a bari.
Kafin ya tafi ka tambaya min shi a ina Ibnu Taymiya a cikin Al-Furqan ya ce hakika shi ne tauhidi.
Bari ya kare, bari ya kare, bari ya kare, bari ya kare.
Ibnu Taymiya ya ce hakika shi ne tauhidi. Ka tambaya min.
Eh, a saya minti ɗaya, saraka minti ɗaya ka ya shigo cikin, mun baka minti ɗaya. Mun baka minti ɗaya.
Ni wata ba dan hayaniya ba ne, sai an jima.
Bismillah. A don Allah, malam Alkanawi.
Ya gaya mana ga Al-Furqan a hannuna, ga shi yana nunawa, a ina Ibnu Taymiya ya ce hakika shi ne tauhidi, in buɗe in karanta, gashi.
Ya kuri, ya kuri, na zuwa, bari ya kare. Sauran shi minti ɗaya.
Yawa yawa, in ya kare sai ya gaya mana.
A bari ya kare minti ɗaya shi. Bismillah, malam Alkanawi.
Kar ka bashi ya tafi bai faɗa ba.
Malam Alkanawi, bismillah. Salamu alaikum, Shek Alkanawi.
Ya zama offline. To sarki zaki.
A bai je, a kuri dai bai je offline ba, ku samu haƙuri. Ku bari ya yi minti 5 muka ce mun bashi.
To ka tambaye shi, ka yi minti 5 ɗin yi.
Eh, minti ai ka shigo cikin magana, shi yasa muka tsaya da music. Ka shigo cikin maganar shi. Salamu alaikum, malam Alkanawi.
To ka ji fa yanda ake, ka ji ka shigo cikin maganarsa. To wallahi haka suke, wallahi sun matalla Allah dai ya shirye ka. Amma na abubuwan da kake cewa, dan Allah ina ba Ahlus Sunna ƴan uwana shawara, duk abin da kuka ji yana yi cewa idan Uthaymin ne ya fito zai zauna da shi, idan Bin Baz ne ya fito zai zauna da shi, dan Allah mu zamanto masu saiti. Wallahi so suke mu sauka daga kan karatun, mu koma na aibata ka, ka aibata ni, in soki malaminka, ka soki malamina. Mun ji idan Uthaymin ne, wallahi wallahi Sheikhul Islam Ibrahim Inyas, wallahi Bin Baz cewa yake wa da Bin Baz Sheikh, wallahi Uthaymin wallahi Sheikh yake ce masa, wallahi wallahi shi ba zai ce su fito su zauna da shi ba. Allah shi ba zai ce Sheikh Ibrahim ba zai ce da Bin Baz ya fito su zauna ba, wallahi. Haka kuma ba zai ce da Uthaymin shi ma ya fito su zauna ba, wallahi ba zai ba. Amma kai yanzu ka fito, to dan Allah kada ku ce Shehu Ibrahim shi ma ya fito saboda ya mutu, kamar yadda su ma wa'ancan sun mutu. Idan shi ba shi da saiti, ɗan uwa ahli sunna, kada mu zamanto mu ma ba mu da saiti. Idan ya zamanto cewa mun haka, to za mu sauka daga kan inda muke kai, kamar yadda na sa mana kuka ji muryarsa yana cewa shi Malam Musa yaro ne, wai ga wannan ɗinsa nan dolo. Kaga wannan halitta ne na Allah.
Wai neco ɗinsa da wannan ɗinsa na dolaye, wannan kuma da Allah kake so yake yi mu sauka daga kan karatu sai mu koma na aibata ka, ka aibata ni. To mu dalilanmu ba su gama ƙarewa ba. Idan dalilanmu sun gama ƙarewa, to sai mu koma mu sauka daga kan tasha ta ilimi, sai mu koma tasha ta hayaniya. Amma yanzu ɗin ba su ƙare ba. Don haka ‘yan uwa, kun ji abin da wannan ɗan bayani ne na amsar da na bayar da kuma ɗan abu da na daddanna mana, wanda yana daga cikin abubuwansa wanda kuka ji yana kuma waye ya fito. Sarki yana tambayarsa ko waye da ya ji an zana an ce za a yi da larabci, sai ya zo yana kuma wai gasi wai ya ba mu wai sharuɗa. Amma da yake su waɗanda suke makafi ne, talibul haqqi yakfihi dalilun wa'idun wa sahibul hawa la yakfihi alfu dalilin. Mai son gaskiya, mai neman gaskiya, dalili ɗaya ya ishe shi. Wanda yake ma'abocin son zuciya, dalili dubu ma baya ma isassa. Da haka wannan shine ɗan bayani, sako zuwa ga Abul Fatih wanda ya fi kowa hankali, wanda dai kun ga hankalin nasa mun samu mun daddanna kunji, kuma mun ba shi amsa game da abin da yake faɗi da tsinewa duk yan haƙiƙa da yake. To idan muka ɗau haƙiƙa irin wacce ne da yake faɗi, shine haƙiƙan addinin musulunci, ga ko lafazin haƙiƙar ya manta lafazi ne mushtarak, kamar yanda Imamul Ghazali ya faɗa, lafazi ne mushtarak, yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Akan ce haƙiƙatu shay'i ana nufin zatu shay'i. Akan ce haƙiƙa hatta a ilimi, da a ce ka wasa'a gurin ilimi zaka san hatta a lugha akwai alhaqiqatu lughawiyya, akwai alhaqiqatu shar'iyya, akwai alhaqiqatu urfiyya. A cikin zance akwai haƙiƙa, akwai majaz. Duk yanda lafazi ne mushtarak, amma sai ka haɗa ka ce duk yan haƙiƙar Ibn Taymiyya ya tabbatar da ita, ka ce duk Allah ya tsine musu. Wayan da Ibn Taymiyya ya ce haƙiƙa shine haƙiƙanin addinin musulunci, annabawa sun haɗu akai, manzanni sun haɗu akai, to yanzu duk ka tsine wa annabawa. Za mu ce to gaskiya lazimul qawli laysa bi qawl. Rashin saitinka da rashin tacewa a bakinka shi ya kai ka zuwa ga haka, amma ba za ka tsine wa annabawa ba. Sa'annan in muka ɗau ta tashi Sheikh Ibrahim Inyas wacce yake faɗi da an saukar da shari'a ne, ita haƙiƙan ne ta zo daga baya, yanzu ka tsine wa Shehu Ibrahim kenan, sai mu ce a'a, kana ganin sa da kima, wallahi ba za ka tsine masa ba, amma rashin saitin bakinka shi ya kai kace Allah ya tsine. Haka kana nufin za ka tsine wa mala'ika Jibril? A'a, ba za ka tsine mu wannan ba. Rashin saitinka da wannan ɗinka da kake hayaniya shi ya kai ka zuwa haka. Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka gyara. Mu kuma Ahlus sunna Allah ya tsare mu, muna tashe ilimi har yanzu mu sauka kai ba ka ciwa malaman mu zarafi ci musu mutunci, mun baka kai da Allah. Amma in dai kai kuskure a cikin addinin musulunci, wallahi sai mun gyara ma. Da abin da ka dora wa'insu akai, wallahi sai mun yi bayani. Amma mu za mu sauka aibata ka ba, kai ta ce mana yara. Ta'allam idza ma kunta lasta bi'alimin wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu, fa inna saghir alqawmi wal ilmu indahu kabirun idan tafat alayhi al-ma'afil, wa inna kabira alqawmi in kana jahilan saghirun idan ilayhi masail. Zancen ilimi ba a zancen yaro. Idan ka ji ana zancen yara, dalilan ne suka kare, kake so ka wawaitar da hankalin jama'a. Kawai ilimi a nan ƙirji yake, ba a jiki ba ne, ba girma ba ne, ba shekaru ba ne, ba ƙiba ba ne, ba a ganka ɗan sukutu sukutu mai siffa ƙarfi shine ba. A al'ilmu fi sudurir rijal, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladhina utul ilm. Ashhadu bi jahlin fi majlisin wa ilmiya fil bait mustawda'un, idha lam takun hafizan wa'iyan fajam'uka lil kutubi la yanfa'u. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Daga ɗalibin Malam Musa Alkanawi. Assalamu alaikum.